A yau Litinin 13 ga watan biyu shekara ta 2023, sashen karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar kashe gobara ta jihar Kano ya karɓi kiran gaggawa da misali 12:26 na ranar yau ta bakin wani bawan Allah mai suna Ibrahim Abdullahi. Ya sanar da mu faruwar ibtila'in fadawa a cikin wani rami a garin Ɗanzaki wanda ke karamar hukumar Gezawa, cikin wani rami da aka fi sani da suna ramin kwarin Mai Kaca. Jami'anmu sun je wannan guri da misalin 12:40 na ranar yau. Da isassu sai suka iske yaro ne ɗan kimanin shekara 14 mai suna Ashafa Ibrahim, wanda yake almajiri ne a wata makarantar allo da ke garin Ɗanzaki. Ya faɗa cikin wannan ruwan da ke kewaye da irin kuntun shinkafa, rubudin wuta da kamfanin shinkafa suke zuwa suna zubarwa. Da taimakon Allah da taimakon jami'anmu suka samu nasarar ciro shi daga cikin wannan ruwa, jikinsa tare da manyan raunuka na ƙuna, wanda yake jami'anmu sun ciro shi baya cikin hayyacinsa, kuma daga baya an samu tabbacin Allah ya yi masa rasuwa. Kamar yadda muka samu tabbaci daga shaidun gani da ido, sun tabbatar mana da cewar sai da ya fara faɗa cikin wannan rubudin wutar, sannan kuma ya faɗa cikin wannan ruwan. Bayan haka kuma jami'anmu sun miƙa shi zuwa ga hannun mai unguwa mai suna Muhammad Abdulkarim, wanda ke ƙauyen Ɗanzaki. Musabbabin faruwar wannan ibtila'i muna kan bincike don mu gano menene ya kai shi gurin da har ya kai ga faɗa cikin wannan rubudin wutar kuma ya faɗa cikin ruwan wanda ya kai shi ga rasa rayuwarsa.